Azumi yana da rukunai, jama'a, shi ma kuma da kanshi. Daga cikin rukunai akwai niyya, saboda Allah yana cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad hunafa'a. Ba umarci mutane ba su komai sai su addini tsantsa, su bauta wa Allah suna masu tsarkake addinin gare shi. Azumi, jama'a, sai da niyya. Niyya nau'i biyu akan azumi. Nau'in farko ita ce tsarkin zuciya ya zama dan Allah. Nau'i na biyu shine ayyana irin azumin. Ka san wanne irin azumi za ka yi, azumin Ramadan ne ko azumin kafara, azumin nafila ne, azumin Litinin ne da Alhamis, ko wanne iri ne, duk ana buƙatar irin wannan. Kuma niyyan nan ba da baki ake faɗinta ba, a ce wai nawaitu an asuma sauma Ramadan fi Zaria fi mahallati Muciya bakin Dogola, ba haka ba. A zuciyarka za ka ƙudurta, shikenan. Wannan littafi da ke koya muku niyya, Majmu'un Niyyati, shaidanin littafi ne. Ga niyyar yanka kaza, ga niyyar yanka zakara, ga niyyar yanka sumamman zabo. Duk wannan ƙarya ce, jama'a, wallahi duk ƙarya ce, ba karatun musulunci ba ne. Suna ɓata muku lokaci ne kawai. Eh, Allah ya taimaka. To, sannan rukuni na biyu daga cikin rukunan azumi shine kamewa, ka daina ci da sha daga jima'i tun daga fitowa alfijir har faduwar rana. Sa'annan daga cikin ainihin rukunan azumi ko kuma daga cikin ladubban azumi su ne abubuwan da muka gabatar a baya. Mai azumi ana son a gan shi da natsuwar jiki, ana son a gan shi da natsuwa a wajen ainihin magana. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu.